Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A ‘yan uwa masu girma, wannan lamari da muke ciki a wannan ƙasa namu a yau abu ne wanda yake ya shafi mu gabaki ɗaya, kuma shekarun sun yi yawa, kuma kullum wannan bayanin iri guda ne. Kisan gilla tun ana yi a nesa, abin ya zo kusan ko'ina a arewacin ƙasar nan, har cikin birnin tarayya. Gonakai waɗanda suke da shi ba su tsira ba. Wannan abin da ya faru a jihar Borno kwanan nan abu ne wanda yake bala'i ga al'umma, domin riwaya da alƙaluma suna nuna cewa an kashe sama da mutum 40 yanka irin na dabba. Wasu suka ce da wuƙaƙe ake yanka mutane, wasu suka ce da zarto wanda ake yanka katako da shi ake yanka mutane. Ko guda 40 aka yanka ɗan adam, ya kamata al'umma ta shiga taitayinta. Bare alƙaluma sun nuna wasu sun ce 70, wasu sun ce 60, wasu sun ce 100 har da ƙari. Abinda zai baka tausayi shine wayannan bayan Allah da aka kashe mutane ne talakawa, ba su mallaki komai ba, abinda suke nema abinda za su ci. Domin riwaya mafi yawa ya nuna a gonakansu suke, masu kwadago, masu neman abin da za su. Aka yanka ɗaya, aka yanka, aka yanka, har aka yanka iya abin da aka yanka. Bai yiwuwa a ce an yanke yanken nan cikin awa ɗaya a waje wanda ke bayi da nisa daga Maiduguri ta kanta. Wannan al'amari yana nuna mana irin bala'i da muke ciki a ƙasar nan. Babu shakka wannan barnan ba yau aka fara ta ba. Salwantar da rai wanda ba kai ka halicce shi ba. Ba wani ɗan adam da yake da haƙƙin ya ɗauki ran wani ba fansa ba, sai wanda ya halicci wannan ran, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa tun ƴaƴan Annabi Adam alaihi salatu wasalam Allah ya kashe babba da azaba mai girma ga wanda zai kashe ɗan uwansa. Ya ce mun rubuta tun a can cikin littafi gabanin Alƙur'ani mai girma, mutumin da ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe duniya ne gaba ɗaya, wanda kuma ya raya ɗaya kamar ya raya duniya ne gaba ɗaya. Allah ya sa hukunci na masu irin wannan barna a kakkashe su, a yanke hannayensu, a yanke ƙafafuwansu, a tsire su, a nuna su ga jama'a. Wa zai wannan? Hukuma ita za ta yi wannan. Duk da mu musulmai mun yarda da kaddara, duk abin da Allah ya kaddara sai ya faru. Cikin Bakara Allah ta'ala ya gaya mana cewa zai jarrabe mu da tsoro, da yunwa, da ɗaukar rai, da dukiya, da kayan gona, duka Allah ya ambata mana. Ya ce ana gaya mana idan haka ya faru mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Da duk wanda suka yi haƙuri, Allah ya musu alkawarin abubuwa da yawa a cikin wannan ayoyi. Allah zai musu rahama, su ne shiryayyu, Allah zai musu salati saboda haƙurin da suka yi na jarrabawa da Allah ya musu. To amma a musulunci duk wani bala'i, duk wani musiba da ya faru akwai dalilinsa. Mu dalilin namu ƙarara yake, mutane barna aka saka a gaba, da babba da yaro da ƙarami da basarake da talaka da shugabanni da mabiya da mata da maza da manya da ƙanana, kowa sai dai kaɗan da Allah ta'ala ya fitar. Wannan idan ba a samu gyara ba, to babu shakka bala'i aukan mana zai dinga yi ko da yaushe. Shi Allah ta'ala ba wata musiba da Allah da ta dai akan mu bayin sa face akwai dalili na aikan da suka aikata su. Allah ta'ala ce barna ya bayyana a teku, a ƙasa, ko ina barna ke. Liwaɗi, giya, zina, sata, kisa, duk wa'annan gabaki ɗaya sun tabbata ana yin su. To babu abin da zai hana Allah ta'ala ya azabtar da mu da irin wannan azaba sai idan mun tuba. Wannan baya wanke duk wani mai abun faɗi da abin da ya kamata ya aikata a cikin shugabanni ko talakawa Ya yi shiru bai aikata ba, wannan ba za ta zamanto sanadiyyar tsiransa. Musamman shugabanni suna cikin hatsari a wannan yanayi, domin Allah ta'ala zai tambaye su duk abin da ya faru, zai tambaye su. Idan akwai ɗan miskalar zarra na hannunsu ko sakacinsu ko da saninsu ko da barin dabarun da ya kamata su yi amfani da shi, sai sun yi bayani gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma ga shugabannin daga kan nan sama koli har na gidaje har na anguwa, kowa sai Allah ya tambaye shi. Idan abin da ya kamata ka yi a shugaba ba ka yi ba, ko abin da ya kamata ka bari ba ka bari ba, ko abin da ya kamata ka matsa ba ka matsa ba, ko abin da ya kamata ka hura wuta ba ka hura ba, ko abin da ya kamata ka ce a kashe zuwa ne kashe zuwa, gobe kiyama sai an tambaye ka. Shi yasa abin yana da hatsari akan shugabanni, kuma dole na kusa da su da na nesa da su su gaya musu hatsarin da suke ciki a wannan yanayin da muke ciki. Shi yasa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai matsayi ne babba a wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr al-Ghifari. Annabi yana ji da shi, yana son shi, yana bayanin sa, sahabbai sun san matsayin sa. Saboda shi annabi ya addu'a wa dukkan kabilan Gafar, Allah ya gafarta musu saboda shi shi kadai, saboda imaninsa. Allah manzo sun ce Allah ya gafarta mu, ba ma shi ba, zurin kabilansu da su ma Laraba kabila kabila. Amma da Abu Zar al-Ghifari ya zo wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, ka bani jagoranci, ko chairman local government, ko minista, ko gwamna, ko wani abu na jagoranci, ya ce ka bani shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dafa kafaɗansa domin ya gane maganar na gaskiya ne, magana ce babba, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya ne, amma ya kawo hankalinsa, ya tattaro tunaninsa gabaki ɗaya. Wannan tambaya dai ya tambayi abu mai girma, ba kowa za a ba wa ya sha ba gobe kiyama. Ya dafa kafaɗansa domin ya tattaro hankulansa, ya ce, ya kai Abazar, ba rashin imani ne da Abazar ba, ya ce kana da rauni, ba rauni rashin imani ba ne, ba rauni ba ya sallan dare ba ne, ba rauni yana cin haram da halal ba ne, yana da rauni na jagoranci. Jagoranci ana son mutum da faffe da kike wanda zai ce a kama a karya idan akwai buƙata kuma a karya ne, ya tashi da kansa ya je inda ake bala'i, ai bala'i da shi. Shugabanci ba bacci ba ne a gida, shugabancin musulunci ba na wasa ba ne. Sojan musulunci baya tsoron mutuwa, hasali bai fita don ya dawo ba. Shi sa Allah ta'ala ya yi kashe babba akan sojojin musulunci idan suna yaki. Juyawa idan kai saboda tsoro aka shiga mutu kafiri, ina ga wanda ya turo ka, shugabanka. Amma a tsaya irin wannan yanayi, ana irin wannan barna, a rasa inda barnan ma take ta samun wato ainihin ƙarin ƙarfi. Wai mutanen nan ina suke samun abinci? Ta ina abinci ke tattarawa har mutum 100 ko 200 su ci abinci, 'yan tsaro ba san inda suke ba. Mutum wanda ba ɗan tsaro ba irin mu dole ya tambaya wanda ba za a ba shi ansa. Mutanen nan an ce sun fi 200, wasu na cewa 100, to wai yaya abincin su ke girmawa? Ta ina ke girmawa? Ko mala'iku ne su ba su abinci? Shugabanci ba ƙaramin al'amari ba ne. Manzo Allah sai ce da shi, kana da rauni, ba za ka iya ba. Wannan al'amarin amana ce. Sa'annan kuma gobe kiyama duk wanda aka bawa wato bai da hanzari sai yayi nadama. Duk wanda aka bawa sai yayi nadama. Ko bai nadama yau ba, gobe kiyama zai nadama. Sai face wanda ya ɗauki abin da gaske, ba wai ya ɗauka da gaske ba, ya yi kuma da gaske, kuma ya ba da duk wani haƙƙi, duk wani haƙƙi ya ba da shi. Yanzu aka ce ana ba duk wani haƙƙi a Najeriya, yadda ake saida hatta ayyuka saida shi ake yi, ayyuka wannan da za a ba ɗan adam wanda zai zo ya jarabawa an riga an sayar. Ƙasa wanda ɗan tsaro za ka ba su wani abu ka wuce, ko kawo da mutane ka za ka wuce inda kana ba su kana sanar musu. Muna cikin bala'i a wannan ƙasa, muna cikin bala'i ba kankani ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba mu da mafita illa mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, domin fasadi ya bayyana a ƙasa, a ruwa, a ko'ina ɓarna ake. Kowa ya kame kansa, ya ga me zai iya wa kansa da iyalansa da na kusa da shi, domin koya tsira. Ko kama kama aka yi, Zanto an kama kana imaninka. Yanzu sana'ar kama mutane ta zama sana'a cikakke kamar tana lasisi. To cikin abin da ya kamata dukkan mu yi, abu na farko mu ji tsoron Allah. Saboda idan ta riske ka, ka tafi a wannan guguwan, ka haɗu da Allah kana jin tsoronsa. Kuma jin tsoron Allah mafita ne na dukkan matsaloli da wanda muka sani da wanda muka sani. Abu na biyu, yawan istighfari. Duk inda aka same ka, bakinka kar ya bushe da istighfari. Idan wannan fitin ta ritsa da kai, ta ritsa da kai kana istighfari. Abu na ƙarshe, yawan addu'a. Kar mu raina addu'o'inmu. Akwai bayin Allah, idan sun ɗaga hannu Allah baya mai da hannunsu. Saboda mu yawan ɗaga hannayen mu zuwa ga Allah, ko Allah ya mana rahama. Amma wannan ƙasa a wannan yanayi muna cikin bala'i. Wanda duk ya maka saɓanin wannan bayani na cewa muna cikin kwanciyar hankali, to ƙarya yake yi. Muna cikin bala'i. Da 'yan tsaronmu, da mu karan kanmu, da shugabannin, da masu kuɗi, har